Saduwa da ni Rukayya Dawayya a cikin wannan shahararren shiri naku mai farin jini mai suna Jakar Mata Sirrinsu. Jakata sirrina, jakarki ke ma ita ce sirrinki, wanda nake gabatar da shi a kowane sati. Kuma kowane sati kuke kallon asirarin cikin manya-manyan jakankuna waɗanda mata ba sa so a gani, su da kansu suke zazzage muku shi a cikin wannan shahararren shiri mai suna Jakar Mata Sirrinsu, wanda muke saka muku shi a Dawayya Movies Channel akan manhajar YouTube. Ku dai ku kasance tare da mu, ku ci gaba da subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa domin kallon wannan shiri a kodayaushe da zarar mun ɗora shi. Baya da wannan, akwai abubuwa masu mahimmanci da muke ɗora muku akan wannan channel. Ku dai ku kasance da wannan shahararren shiri namu mai suna Jakar Mata Sirrinsu, wanda muke hira da manya-manyan matan duniya wanda suke bayanai akan jakankunan su, suke gaya muku asirarin cikin jakankunan da abubuwan da suke ciki, baya da jakar hannunsu har da wata shahararriyar jaka da take cikin zuciyarsu. Ita ma suna gaya muku sirrikan cikin wannan jaka duk a wannan shiri na Jakar Mata Sirrinsu. Shiri ne wanda yake fayyace muku asirarin kala-kala na mata, musamman na cikin jaka da kuma na cikin jakar zuciya. Ku dai ku ci gaba da kallon wannan shiri a kowane sati a daidai wannan lokaci tare da ni Rukayya Dawayya, Jakar Mata Sirrinsu. Ku kasance da ni, ku biyo mu.
Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Shiri ne mai ƙayatar da duka al'umma. Mata ku yi dandazo ku tattaho ga dama. Shiri ne da Rukayya Dawayya ta yi himma. Domin mata mu san jakar mu ma sirrin mu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata, jakar mata sirrinsu ce. Yar uwa taho ki zo ki bayani akan sirrin jakar ki babu ruɗani. Dan na san akwai labari, ina da yaƙini. Ai mun san dukan jaka ta mata sirri ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata, jakar mata sirrinsu ce. Shiri ne da za ya wayar da kanmu don mu san abubuwan da ke cikin jakar mu, don mu san ciki da wajen ta. Dole yar uwa ki san, zaki zazzage dukanta komai ki fayyace. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Amal Umar. Ina mai farin cikin shiga cikin wannan shiri mai suna Jakar Mata Sirrinsu, wanda kamfanin Dawayya Movies ke ɗaukan nauyi. Jakar Mata Sirrinsu. Wannan da ita ce jakata, kuma duk wata sirrikata suna cikin wannan jaka. Sannan kuma akwai wani sirri wanda yake daga cikin ƙoƙon zuciyata, wanda shi ma sirri na ne. Bara in buɗe muku abubuwan da ke cikin wannan jaka domin ku ga sirrika na da suke cikin wannan jakar. Wannan dai wayata ce. A koda yaushe ina sata a cikin wannan jakar saboda a koda yaushe nakan ɗan shiga social media kamar irin su Instagram, Twitter, WhatsApp domin in ga me duniyar ke ciki. Wannan ma ɗayar wayata ce. Shi ma nakan sa shi a cikin jakana a koda yaushe saboda idan wannan ta ɗauke sai in yi amfani da wannan. Wannan kuma makullin mota na ne. Kowa ya sani duk inda zan je dole zai zama akwai makullin mota na a kusa da ni saboda zirga-zirgan can da nan. To, wannan dai kuɗaɗe ne. Kowa ya san menene amfanin kuɗi, amma nakan sa cash da yawa a cikin jakana saboda ko zan ga wani abin da zan buƙata ba sai na wahalan ATM ko wani abu ba. Kawai idan ina da cash ina zan iya amfani da shi. Wannan passport ɗina ne. To, ina sa shi ne saboda ko wani tafiya ta gaggawa zai iya taso mun, ba sai na zo ina laluban ina na ajiye passport ba. Kawai idan na zo na buɗe jakata zan ga passport ɗina kuma zai min amfani a sanda nake so na yi amfani da shi.
Ya isa he labari.
Wannan dai man leɓe ne saboda bushewar baki. To, yanzu dai zan ba ku kuma takaitaccen labari da ya taɓa faruwa da ni wanda ya zame min labari ne da ba zan taɓa manta da shi ba a tarihin rayuwata.
Wannan labari dai labari ne na mutuwar amini, masoyi, ɗan uwa kuma nawa, wanda ba zan taɓa mantawa ba. Wani Juma'a wata rana ina zaune aka yi min waya aka ce min ya rasu, kuma ya rasu ne ta hanyar hatsarin mota wanda duk ba ma a samu gawarsa ta mai kyau ba, ya ƙone. Wannan shine takaitaccen labarin da ba zan taɓa manta da shi a rayuwata ba, saboda na matuƙar shaƙu da shi, kuma ya tafi ne a lokacin da ma shaƙuwar mu ta ƙara zama, muka ƙara zama aminai sosai. Wannan shine labarin da ba zan taɓa manta da shi ba a rayuwata, saboda ya taɓa ni kuma na yi kuka, na yi kuka, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da ba zan taɓa manta a rayuwata ba. A taƙaice dai kan in cika ku da surutu, bari a koma kan sirrin wannan jaka. To, wannan kuma jambaki ne. Shi ma lokaci zuwa lokaci nakan sa shi a cikin jakana, saboda idan na tashi ba ma sai na yi kwalliya ba. Kawai da na ɗan shafa shi ya wadata. Ba sai na je gidan kwalliya ko kuma na yi amfani da jambaki ba, da wata jambakin ina da shi, wannan ya ishe ni. To, wannan kuma ɗan kunnaye na ne. A duk sanda na ji wani ɗan kunnen da na sa a kunne na ya ishe ni, zan iya ɗauko a cikin waɗannan in sa shi a kunne na, in ga wanda ya fi min kyau sannan in bar shi a kunne na. Ba sai na dawo gida ko kuma ina fafutukar ina zan samu ɗan kunne ba. Kawai zan buɗe jaka in ɗauko shi kuma in sa wanda na yi ra'ayi ko kuma wanda ya fi min kyau. Wannan earpiece ɗina ne. Shi kuma nakan sa shi a jaka saboda shiga cikin mutane. Idan na shiga gurin da na ga zancen da ake bai mun ba ko kuma hiran da ake bai shafe ni ba, kawai sai in ɗauko earpiece ɗina sai in jona da wayata in toshe kunnuwana yadda ba zan saurari me wasu suke faɗa ba ko kuma hirar da ake, babu ruwana da shi. Shine amfanin da yasa kullum nake yawan saka earpiece a cikin jakana. Wannan shi ma abin hannu ne. Shi ma kawai da na yi ra'ayin in saka ba sai na je wani dogon lalube ba. Kawai zan ɗauko in saka in ga ya min daidai sai in bar shi a hannuna. Idan bai mun ba kuma in cire shi in maida shi cikin jakan. Wannan su ne dalilin da yasa nake saka waɗannan abubuwan a cikin jakana. To, yanzu kuma zan koma in baku labarin sirrin cikin zuciyata. Na tuno sirrin lokacin da na faɗa a gida na ce zan fara fim. To, a taƙaice dai a gida ma ba a san zan fara ba. Lokacin ina so in fita kuma gashi ina zuwa Islamiyya amma ban san yadda za in fita ba. Sai na yi ƙarya da ƙaramin ƙanina Sudais, na ce ya zo mu je zai ga 'yan fim. Shi kuma lokacin mayan bosho ne, shi a burinsa ya ga bosho. Na zo kwa gida na lallaɓi yaro na ce ka zo mu je yau za ka ga bosho. Luckily enough kuma da muka je location ɗin har da bosho. Na ga su Fati Washa, na ga su Director Hassan Giggs, na ga su Mai Shadda. Ranar na fara ganin Mai Shadda a wani fim mai suna Gidan Abinci. Muka je location ɗin muka haɗu har da ɗan soja. Da muka je location ɗin na ga 'yan fim na dinga jin daɗi a raina. Ƙanina ma ya ga 'yan fim ya dinga jin daɗi a ran shi. Da yake dai ɗan ƙarami ne. Na ɗan sai mai alewa na ce in mun koma gida kar ka ce wurin 'yan fim muka je, kar a karya ni. Ya ce to shi kenan ba zai faɗa ba. Ai kuma muna dawowa gida na ji maman mu tana kira na, ina kika kai min ɗa? Na ce mata ai kin ji kin ji gurin 'yan fim muka je. Ta ce wa na tambaya? Lallai ta shiga uku yanzu ƙarshen ta ya zo babanmu zai kashe ni da ni da ita. Na ce mata a'a. Ai kuwa da babanmu ya zo aka ce mai ai har na je ma na yi sin ɗaya a fim. Ya ce fim? Ya ce a to shi gaskiya bai yi mamaki ba saboda ya san da tun ina ƙarama akwai son raye-raye da waƙe-waƙe zan aikata. Ya ce to shi kenan tun da fim nake so babu damuwa, shi bai isa ya hana ni ba. Duk abin da Allah ya tsara tun daga farko mutum bai isa ya guje masa ba. To.
Haka dai ya da fara fim har na zama ma yanzu cikakkiyar 'yar fim. Wannan shine labarin da ba zan taɓa manta da shi ba saboda nasarori da yawa.
Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Shiri ne mai ƙayatar da duka al'umma. Mata ku yi dandazo ku tattaho ga dama. Shiri ne da Rukayya Dawayya ta yi himma. Domin mata musan jakar mu masu
To, yanzu bara in koma cikin jakata. Wannan dai wipes ne, kowa ya sani. Lens wipes. Ina sa shi a jakata ne saboda idan wayoyi na suka ɗan samu ɗan ƙura a ciki ko kuma ɗan wani abu ya ɗan goga, kawai sai na ɓara wipes ɗina sai na goge kan wayana da shi. Wannan shine amfanin ko da yaushe nake saka lens a cikin wipes, lens wipes nake sawa a cikin jakana saboda ban san in ga wayana daidai da saƙon ɗaya ɗan yi scratch, sai in buɗe shi sai in goge shi yadda nake so, kamar yadda kuka ga yanzu nayi yayi kalkal. To wannan shine dalilin da yasa nake sa wannan wipes ɗin a cikin jakata. Wannan ATM ɗina ne, ina sa shi a cikin jakana, ina tafiya da shi saboda ɓacin rana. Idan cash ɗin da nake needing ya ƙare ko kuma ba zai ishe ni ba, kawai sai in shiga ATM sai in saka, sai in zaro kuɗi na iyayen da nake so na yi amfani da shi. Shine amfanin da yasa nake saka wannan ATM ɗin a cikin jakana shi ma a koda yaushe. Wannan dai muski ne, ga su nan kamar yadda kowa ya sani. A koda yaushe ina saka muski ne a cikin jakana saboda ni ban son tashi, ban son wari, ko da yaushe ina son kamshi. Shi yasa nake sakawa a jakana saboda duk lokacin da na ji ina son kamshin zan iya gogawa a jikina kuma in ji kamshin a duk lokacin da nake so. Wannan shine dalilin da yasa nake yawo ko da yaushe da muski a cikin jakana. So ku ci gaba da kallon shirin Jakar Mata Sirrinsu wanda kamfanin Dawayya Movies ke shiryawa. So ga wata jakar kuma.
Wannan
To ina
ki ɗaya daga cikin tauraro a cikin shirin Jakar Mata Sirrinsu.
To ina godiya. To bara dai in ɗan buɗe in ga menene a ciki. Bari na ɗauko ɗaya daga ciki. Wow, wannan ai mask ne. Kaga ko dama ba na yawo da mask a cikin jakata.
Jakar mata sirrinsu ce.
Na samu gari.
Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Shiri ne mai ƙayatar da duka al'umma. Mata ku yi dandazo ku tattaho ga dama. Shiri ne da Rukayya Dawayya ta yi himma. Domin mata mu san jakar mu ma sirrin mu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata, jakar mata sirrinsu ce. Yar uwa taho ki zo ki bayani akan sirrin jakar ki babu ruɗani. Dan na san akwai labari ina da yaƙini. Ai mun san dukan jaka ta mata sirri ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata, jakar mata sirrinsu ce. Shiri ne da za ya wayar da kanmu don mu san abubuwan da ke cikin jakar mu don mu san ciki da wajen ta dole yar uwa ki san zaki zazzage dukanta komai ki fayyace. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata, jakar mata sirrinsu ce. Eh, a jaka ta zuciya za a baki dama domin kiyo bayanin da ta ayyana ma. Ko farin ciki ko kwa kishiyarsa nema ki bayyana wa al'umma ko da a jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata, jakar mata sirrinsu ce. Kirana ga 'yan uwanmu mata mu taro, mu zan bibiyar shirin ga zai sa.